Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake baiwa 'yan Najeriya haƙuri a karo na biyu cikin mako guda. Har ma ya jaddada matsayin goyon bayansa ga Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar da jam'iyyarsa ta APC ta tsayar, da cewa su zaɓe shi, yana da yaƙinin zai ɗora daga inda aka tsaya ta fuskar ci gaba. Shugaban jam'iyyar APC Sanata Abdullahi Adamu ya roƙi shugaban ƙasa da gwamnan babban banki har ma da ministan shari'a cewa su martaba umarnin kotun koli a ci gaba da amfani da tsohon kuɗi, ko dai talakawa sa samu sararawa, buƙatar da masu hamayya ke cewa ina an yi iska tsumbutun kaza ya bayyana. Za mu leƙa bataliyar sojojin baka, musamman ma dai jam'iyyar APC da muka ji wasu daga ciki na cewa dole ne ƙasar nan in an zo zaɓe a yi kundin kaza, musamman ma dai a wannan zaɓe da ke tafe nan da kwanaki 5. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Kwanaki 5 suka rage a gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattawa 109 da kuma 'yan majalisar wakilai 360 da riƙe su tiyarin mulkin ƙasar nan na tsawon shekara 4 a nan gaba. Daidai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ba da tabbacin aiwatar da zaɓen kamar yadda ta tsara a ranar Asabar ɗinnan mai zuwa, duk wada ƙalubalen kuɗi da dangoginsu da ta ce tana fuskanta, a cewar shugabanta na ƙasa Farfesa Muhammad Yakub. To sai dai ba wa iya hukumar zaɓen ce kawai yake fuskantar wannan matsala ta kuɗi ba. Lura da yadda kafatanin al'ummar ƙasar aka shiga ruɗu saboda rashin cash, har ma kalmar ta zamo yaye idan an so a yi raha da juna. Ko da yake shi kansa shugaban ƙasa Buhari a karo na biyu cikin mako guda ya baiwa al'ummar wannan ƙasa haƙuri bisa mawuyacin halin da aka shiga na kunci ta dalilin wasu tsare-tsaren gwamnatinsa, kamar yadda ya faɗa, da aka ƙirƙira da nufin inganta rayuwar mutane. Shugaban da ya ba da haƙurin ne ta cikin wani faifan bidiyo da ya aiko daga Addis Ababa, wato Ethiopia, a wani ɓangare na nuna goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a zaɓen ranar Asabar ɗinnan da ke tafi. Baya ga wannan, shugaban bai gushe ba yana mai cewa yana sane sarai da halin da al'umma suka shiga, wadda kuma ya gode wa al'ummar ƙasar bisa zaɓin sa tun daga zangon farko har karo na biyu. Haka kuma Buhari ya buƙaci ɗan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar, kasancewar yana da ƙwarin gwiwar cewa zai ɗora kan nasarorin da gwamnatinsa ta ɗauko. Kazalika ya buƙaci shugabannin addinai da na gargajiya da kuma iyaye su gargaɗi 'ya'yansu da mabiyansu su guji tsunduma kansu ko kuma yarda da wasu ƙalilan su amfani da tunaninsu wajen shiga bangar siyasa ko kuma ta da hankali ran zaɓe da zai sanya su tsinci talatarsa a Laraba. To sai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke baiwa 'yan Najeriya haƙuri, su kuwa 'ya'yan baban ci gaba da suka da kuma bara'a suke masa kan wannan tsari. Inda har ma 10 daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC suka shigar da lamarin gaban kotun koli, har ma aka je wasu na faɗawa shugaban ƙasar magana. Ko da a wani taron gaggawa da jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sanata Abdullahi Adamu ya kira gwamnoni, babban batun da ya kankane tattaunawar kenan har kusan sa'a 4. Jim kaɗan bayan tashi daga wannan taro da shi kansa ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu ya halarta, shugaban APC Sanata Abdullahi Adamu ya roƙi shugaban ƙasa Buhari da gwamnan babban banki Godwin Emefiele da kuma ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati Abubakar Malami San da su yi wa Allah da ma'aiki su yi wa kotu biyayya. Shugaban ya ci gaba da cewa ci gaba da aiwatar da wannan ƙudiri zai haifar da gagarumin naƙasu ga tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda a yanzu ma al'ummar Najeriya suka shiga yanayi na taskun rayuwa. Cikin gwamnan da suka halarci taron dai sun hada da Malam Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna, sai kuma Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, da kuma gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar, sai kuma na jihar Kebbi Atiku Bagudu, da gwamnonin Niger da Yobe da kuma Zamfara. Sauran su ne gwamnan jihar Gombe da Lagos da kuma Kogi, sai Filato da kuma waɗansu mataimakansu. Bai ga wannan matakin kaiwa gwamnatin tarayya ƙara da wasu gwamnonin suka ɗauka, an ji wasu na furta kalamai kan wannan tsari na shugaban ƙasa. Duk da a baya an sha jin wasu daga cikinsu na faɗin cewa baba fa bai kashe zomo bara taya aka bashi. Koda su ma a ɓangaren masu hamayya cewa suke tuni fa an yi iska tsumbutun kaza ya fito, babu abin da gwamnoni za su faɗa. Illa dai karin magana nan ta Bahaushe da kan ce wayan a ci ne yasa aka kori kare daga gindin ɗinya.
Sai ba wai Nasiru El Rufa'i ko Yahaya Bello ko Bello Matawalle ko gwamnan jihar Jigawa za su yi karan gwamnatin tarayya akan wai suna tausayawa talaka. Kasan akwai abin dariya, akwai renawa yan Najeriya wayo a ciki. El Rufa'i da ya zakakale akan abubuwan nan fa, duk wani abu na musguna talaka a Najeriya Kaduna ba wanda bai yi shi ba, daga kan rushe mutane, da kan korar aikin mutane, da kan yana gani ana kama, ana kidnapping mutane, na cewa ba zai ba da kuɗi ba, shi ba ruwansa, duk wani abubuwan. Wai yanzu kuma shi na ce za a zo ce zai je karan gwamnatin tarayya, wai yana tausayin talaka. Jama'a ba su da wannan magana.
Ba shi kaɗai ba ne, gwamnoni kusan 10 fa ake
Dukkan su gaba ɗaya, ko su 100 ne, dukkan gwamnatin nan ba dan Allah suke ba, kuma ba dan tausayin jama'a suke ba, suna yin ne kawai dan saboda zaɓe ya zo, suna tunanin cewa samun wannan kuɗin a hannunsu ko barin a yi amfani da tsohon kuɗi shine zai ba su damar su zo su sayi ƙuri'un mutane, domin dalilin jama'a mutane yanzu sun gaji da APC, sun gaji da wani gwamnatin, kuma sun yanke hukunci cewa ba su zaɓe ta ba. So haka idan kuwa haka ne, da hanya kaɗai da su bi shine sai amfani da talauci da suka samu a ciki, sai amfani da babu mu a ciki, su ɗauko kuɗi su zo su raba wannan ranar zaɓe a zuwa zaɓe su. So idan ba wannan kuɗin, hankali dole tashi. Yasa ga hankalin ya tashi akan su ƙarar gwamnatin tarayya. Da ce misali su ƙarar gwamnatin tarayya ba, an ƙara kuɗin fetur a ƙasar nan ba su ba su ba su uku ba. An ji an alƙawarka wanda za a gyara harkar fetur a ƙasar nan, harkar tsaro, ba wanda aka yi. Jami'o'in mu ko shekara da shekaru, wata da watanni suna zaune a gida ba sa aiki saboda yajin aiki. Ba wani gwamnati ta je ƙarar gwamnatin tarayya akan wannan, sai kawai yanzu saboda zaɓe ya zo. Ba abu gwamnati, misali ka shi gwamnati ya faɗi kowa zai iya akan abun nan. Kwanan nan ya ƙara kuɗin makaranta a kowace jami'a wanda 'ya'yan talaka suke karatu a wannan wurin. Ya za ka yi magana yana tausayin talaka ciki? Wannan ina ga maka ne cewa kowa ya sani a Najeriya cewa duk wani gwamna da ya je karan gwamnatin tarayya akan wannan magana canjin kuɗin wannan, in kai kana jin cewa akwai abin da ke damunka, to su wa shi wannan ba shi na gaban su ba.
Honorable Muhammad Nasiru Sufaro kenan, mataimakin babban daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Yanzu kuwa sai mu je ga kalaman magoya bayan da ke ɗaga murya kan cewa a zaɓi gwanayensu daga jam'iyyun da suka fito. Wanda yake Yusha'u Leda na Kwangwara daga jam'iyyar APC ya zo da wani sabon salon karatu ne, kamar dai da za ku ji inda ya dosa.
Kowa ya kafa kafa da ƙuri'arsa, kowa ya shirya ƙuri'arsa, ya duba inda zai jefa ta inda bai jefa a teku ba, ya duba inda zai sa ƙuri'arsa inda bai jefa a ramin shara ba.
Kana zaɓe APC kenan?
Ina so na gaya ma cewar duk ɗan Jigawa, ko me kake yi, ka tabbatar cewa ɗan Moɗi ne gwamnanka. Abin duk da ka zaɓa in ba ɗan Moɗi ba, ka yi aikin banza.
Kake gani kenan saboda kana jam'iyyar.
Haka kuma duk ɗan Najeriya ya kwana da sanin cewa Atiku ne shugaban ƙasarsa.
Wai wake da shinkafa?
Duk abin da ka zaɓa, Duk abin da ka zaɓa in ba Atiku ba, ka yi aikin banza.
Wake da shinkafa? Wai wake da shinkafa? Wake da shinkafa za ku yi?
Ai ba magana wake da shinkafa muke ma ba. Ai in kana jin kundin kaza, tsakuwa tana ciki, shinkafar tana ciki, wake na ciki, gero, shinkafa mai kwanso da mai tsaba tana ciki.
Amma a baya ana ji kana cewa a zaɓi sak.
Idan har mutum ba da basirar aro yake ba, ya san cewa a masu neman shugaban ƙasa ba wanda ya fi Atiku cancanta.
Ba fa jam'iyyar ka yake ba. Ba fa jam'iyyar ka yake ba, leader.
A Najeriya ta yake, ni zai mulka, kuma ba wanda ban sani ba. Na zauna Lagos da mata na biyu da 'ya'ya biyar lokacin da Obasanjo yake shugaban ƙasa, Tinubu yake gwamna. Saboda ka ba mai gaya min Tinubu.
Amma ba gani kamar kana jam'iyyar APC a ce ka
Ina gaya ma duk ɗan jihar Kano, duk ɗan jihar Kano ya san cewa Abba Kabiru ne gwamnansa, amma fa Atiku zai ci Najeriya.
Yusha'u Leda Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. Wanda shi masu Raja mai soɓo kwaɗiya na jam'iyyar APC cewa ya yi a zaɓi kowa amma banda wakilin Dutse da Kiyawa, ko me ya yi zafi, gashi da bakinsa.
Na ji saƙonka na cewar Siraji mai zoɓo dama ba shi da mutunci, to alhamdulillahi. Kuma ina so in gaya ma, idan sabida Honorable Abdullahi Kemba Madobi kake wannan maganar, to ina mai tabbatar maka Honorable Abdullahi Kemba Madobi ranar Asabar yanzu kafin rana ta faɗi ya riga rana faɗuwa, insha Allah.
Wai yanzu kuma da aka ji kana yabansa?
Ina so in gaya maka, in ka ga fa wannan bawan Allah ya faɗi, ɗan Ojon ne ya kada shi, domin duk wasu abubuwa da suke zuwa na more rayuwa Kemba yake barwa, ɗan Ojo shi yake danna kayansa daga shi 'ya'yansa.
To amma ta aka ka tabbatar da haka da wasu ake ji wasu na yabawa?
Kuma ina yi wa Kuma ne Allah godiya da al'ummar Dutse da Kiyawa godiya da ko daga wannan rana zuwa yanzu ko da yaushe kira na ake ta waya ana "Siraji mai zobo, kar ka kona katin ka, kayi haƙuri, akwai rana da za ta zo ta mu ba da gudunmawa." Bawan Allah nan, wannan wakilin namu wanda bai amfane mu ba, mu ga riga rana faɗuwa ranar Asabar. Ina kira da al'ummar mu maza da mata na Dutse da Kiyawa, kamar yadda kuka bani wannan gudunmawa, kuka nuna min ƙauna akan wannan al'amura tafiya tamu ta jami'ar APC, ina so tun daga kan Bola Tinubu zuwa Dan Modi zuwa na kudu mu tsaya mu jajirce ranar zaɓe, mu fito kwanmu da kwarkwata mu zaɓi wa'annan bayan Allah. Amma wannan wakilin namu, dama na faɗa, akwai ranar ƙin dillanci.
Surata mai soɓo kwaɗiya daga jam'iyyar APC kenan.
Da shi ma Ciroman Dutse Alhaji Shehu Muhammad Sanusi, ɗan takarar wakilcin Dutse da Kiyawa a inuwar jam'iyyar NNPP, ya zo wannan fili ne don tunawa shugabanni cewa lokaci bai yi da za a ce an manta irin fama da al'ummar wannan jiha suka shiga ba. Da dalilin ambaliyar ruwa a damuna da ta wuce, matsalolin da ya ce za su yi musu duba na tsinaki matuƙar dai an zaɓe su a wannan zaɓe da ke tafe.
Tashin hankali a Ilau da ake ci fama da su shine wanda har riga shige ake ganin kamar ya shige, shine cin ruwa, ruwa da ya zo mana ambaliya. In ka ɗauki wani gari nan kusa nan a ƙasar mu na ƙasar Dutse Karna, inda ruwa ya cinye su, ga ƙasar cin garin Kyawa ruwa da ya cinye su. An ce gwamnati ta kafa wani kwamiti na an ware musu biliyoyin nairori don su tallafa mutane. Har yanzu shiru kake ji. To kuɗaɗen nan kuma gashi yawancin su mutane gwamnati ta ba su bashi ko kuma ƙungiyoyi sun ba su bashin noma, sun je sun yi noman, ga abin da ya same su. Kuma don rashin tausayawa wai har ana kai wayansu kotu yanzu, ana cewa kama su a ɗaure saboda sun kasa biyan wannan kuɗin. Wannan abin takaici ne. Al'umma, lokaci ya yi fa da za mu zauna mu nutsu. A shekara 24 ana yaudarar mutane da ƙarya da alƙawarin yaudara da makamantansu. To idan abin da ake jin nan, duk yan kwamitin da aka sa babu wanda bai da kuɗi. Ya kamata a ce in haka ne a sa wanda shi ma bai da shi, shi kuma shi ne abin ya shafe shi a cikin kwamitin, shi zai ba da shawara domin shi ne abin ya shafe shi. Ba wanda kawai kana kwanciya kana gida a cikin air condition, kana shiga mota mai air condition, kawai a saka kwamiti a ce za ka raba kuɗi ba.
Ciroman Dutse Alhaji Shehu Muhammad Sanusi kenan, ɗan takarar wakilcin Dutse da Kiyawa a inuwar jam'iyyar NNPP. Daga wannan sai mu leƙa layi masu sauyin sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulki, kamar yadda daga mazaɓar Sara ta ƙaramar hukumar Gwaram muka jiyo kallabi tsakanin Rawana kan dai unguwar Gamji da cewa ta haƙura da shugabancin akwatin da take wa jam'iyyar PDP, ta shiga APC daga wannan rana.
Shugabar akwatin PDP, kuma gaskiya ina yawan zuwa, ina komai a da kenan, ba a yanzu ba. Saboda ina yin ƙoƙari, ba abin da bana yi, amma duk a ciki ina cikin wahala, ban sami komai a kayi ba, ya wahala da nake sha. To shine yanzu ni kuma nace dan komai APC dan koma.
Wadda shi ma Sale Ahmad daga ɓangaren maza dangin Warki ya ce babu shakka a baya sun yi PDP iya ƙarfinsu, amma dai yanzu sun canja tunani.
Ainihin mu muna jam'iyyar PDP, amma sakamakon abubuwan da ciyama yake yi wa wannan karamar hukuma sako da lungu zuwa cikin garin nan namu inda aka haife mu shine Sara. Ka duba ka gani, mutum in ya shiga cikin kasuwa, ba a taɓa yin ciyama ɗin da ya aiki irin wannan ba. To wannan abun shine yasa muka dage muka ga ya kamata mu bar wannan jam'iyya mu dawo jam'iyyar gaskiya. Idan irin waɗannan shugabanni ake so, to a hakikalin gaskiya sun kai mutuƙa. Akwai bukatu waɗanda su 'yan anguwa suka ce suna da shi, kamar tsohon ciyama da ya sauka, mun taɓa zuwa wajen shi akan maganganar tamu, kowa ya san akwai zaizayar ƙasa. To mun je, amma Allah bai sa an yi wannan aikin ba. To akwai kuma wanda suka ce suna da buƙatar gyaran masallacinsu, kuma wannan anguwa anguwa ce ta almajirai, kowa ya san waɗannan almajirai ne. To kwanaki an yi processing ɗin neman inda za su tsugunna su yi a bawali ko su kashi, babu.
Sale Ahmad sabon ango a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwaram kenan. To bayan kammala faɗin dalilai na masu sauyin shekarar ne, sai Kwamarar Aminu Aminu, shugaban ƙungiyar Tinubu Grassroots Mobilization, ke cewa sun ji daɗi da wannan ƙaruwa da suka samu, har ma ya taɓo wani tarihi a baya.
Wannan abu ya zo a gaɓar da muke tunaninsa zai zo. Ba don komai ba, gidanmu yana kallon gidan su Salele.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma sama da shekara 30 da ta wuce, gidanmu ne cibiyar jam'iyyar PDP.
Gaskiya ne.
Saboda mun taso mun ga babanmu, mahaifinmu a wannan lokaci shine shugaban jam'iyyar SDP. Wacce wayancan mutanen suke kuri da ita, daga baya ta koma jam'iyyar PDP.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suka yi karatun boko, babu wanda aka samu wa aiki. Hasali ma akwai wanda aka sa ciyaman ɗin wannan lokacin ya ɗauke shi ya kai shi Government House ya kore shi. Daga baya ya sake neman cewa ga gidan talabijin an buɗe, yana so a taimake shi a ɗauke shi aiki, ko kula shi ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Haka ake siyasa? To mu mun zo mu yi siyasa ne ta ci gaba. Siyasa ta taimakon al'umma. Kowa ya san a ƙaramar hukumar Gwaram Sara gari ne na kasuwanci.
Gaskiya ne.
An taimake mu a wancan lokacin? A wannan lokacin fa? Ku da kanku kuke faɗa.
Kwamarar Aminu Aminu kenan.
Daga mazaɓar Abaya a ƙaramar hukumar Dutsen ma dai mabiya PDP ne suka sauya sheƙa zuwa APC, kamar yadda ɗaya daga cikin masu wannan ra'ayi, Ibrahim Gidan Galaji, ke bayyana dalilan barin jam'iyyar tasu.
Mu tsakani da Allah yan PDP ne a tafiya ta baya. To don haka kuma yanzu Allah Ubangiji ya kare ko da mu, muka ce mu zo mu haɗu mu APC domin ita ce mafuta. Kuma muna da cikakkun 'yan siyasa a mazaɓar mu, ga suna irin su Safiyanu Abiya. To tsakani da Allah mu a PDP muke, kuma muna da dama. Muka zauna, muka tauna, muka ce me ya kamata mu yi? Ya kamata mu zo mu yi tafiyan nan ta APC, domin ga Basiru nan su baiza namu, mun yi zama da shi, muka ce Basiru ga yadda muke so a sabgan nan ta tafiya a nan, kowa shi na tun da akwatinmu ne na nan yau. Wato don haka Basiru muka zama da shi, yace ya kamata mu zo mu wannan tafiya, domin wannan tafiya ita ce mafuta. Lokacin da Allah ya kai mu ga nasara za a ji daɗinta. Ita wannan siyasa ba gado ba ne, duk inda ka faɗa ka ce kana yi, ya ɗauke ka hannu bibbiyu. To salamu alaikum jama'a min hulɓe daro ɗin kawten gaɗen ɗum sabga ɗum APC. To Allah taimake lokaci kon heɓi in yaari ga nasara. To ɓe yimɓe ɓe gaɗay bibiya e dow maɓɓe, hamɓe shugabanni en ɓe, domin enen ma keɓen teto en enci men.
Bayan jawabin Ibrahim Gidan Galajin, sai kansila mai wakiltar mazaɓar Abaya, Honorable Musa Abdulaziz, ke bayyana nasa jin daɗi kan wannan karuwa da suka samu a gabar zaɓe.
Ka san juma'ar da za ta yi kyau, ai daga Laraba ke gane ta. Da muka zo muka ga taɓa nan dam, muka same ta a ciki. Idan an ce dam a Hausance, kai ka san me manufar dam. Guri ya cika, akalla mun karɓi mutane wajen 40 da wani abu Fulani iya wannan akwati cikin garin Tabo da kuma zagayenta da garin Gidan Gala. Ni fata abin da zan ce, Ubangiji fata na alkhairi, Ubangiji Allah saka da alkhairi, Ubangiji nauyin da suka dawo mana suka dora mana, Ubangiji Allah sa idan mun ci zaɓe mu sauke wannan nauyin da suka dawo. Ai kai ai mai nasara ai daga ya zo guri ya san akwai nasarar cin zaɓe a nan gurin. Akalla yanzu idan ka taro na mutane aka ce ƙuri'a ɗaya biyu, ka san akalla muna da ƙuri'a da tafi 300 da wani abu a nan gurin. Jam'iyyar adawa idan za ta yi taro ba ta kaiwa kimanin mutum 15 abu, kai ka sani ba gaya mu zama. Amma akalla daga iya nan ƙofar gidan, daga iya nan layi, in ka kula gabar da yamma, kudu da arewa, da ɗan jama'a ne, yaro da babba.
Honorable Musa Abdulaziz kenan. Da sai ita ma jam'iyyar PDP a nata ɓangare ta karɓi 'yan jam'iyyar APC daga mazaɓar Duru a ƙaramar hukumar Dutsen De. Kamar yadda masu sauyin shekar ke cewa rashin kulawa da kuma yin abin da ya kamata na daga cikin dalilansu na barin jam'iyyar APC, kamar yadda matashi Kamilu Muhammad ke faɗa.
Alhamdulillah, na bar jam'iyya mai nauyi na dawo mai sakwaikwai, kuma abin alfahari ne ni da na zo nan don in biya bukatun da yake kaina, in fitar da haƙƙin wa'annan mutane da muke tare da su. Na bar jam'iyyar APC na koma PDP da sauran makarraban da yake cikin Duru da samari da kuma abubuwan da yake samuwa ɓangaren.
Menene dalilin barin jam'iyyar ta?
Abubuwan da suke faruwa, ana shiga ba a fita, saboda abin da yasa ake shiga ba a fita, mun samu rahin dogaro ko kuma mun samu rahin shugaba mai kyau, yasa muka batta muka dawo jam'iyya mai daɗi.
Amma wani zai ce ba a wannan gabar da ake tsammanin za ku sake ba da gudunmawa a kai ga nasara sai kuma ku fita.
Nasara irin wannan tasu ce can da suke ta famun kunu-kunu wacce ba mu yarda da ita ba, saboda jam'iyyar APC mun ga kan cewar mu ba ta mu suke ba.
Amma wace gudunmawa za ku ba su?
Gudunmuwar PDP iya samari da sauran 'yan uwa matasa wadda muke cikin Dure, za mu ba da goyon baya 100% saboda Isa duniya ba hutu, gidan suna ne, ɗaurin aure ne, ko me muka gayyace yakan zo.
Bayan jawabin Kamilu Muhammad Duru, sai shi ma matashi Ibrahim Hassan Duru ke magantuwa a bisa wannan dalili.
Na baro waccan jam'iyya a matsayina matashi, shugaban matasa na yankin unguwar Barera. A matsayina nake so na dawo daga wannan jam'iyya ta PDP, na fita daga APC.
Kamar me yasa ka bar jam'iyyar APC?
Akwai dalilai da yawa. Daga baya idan mu ya rarrafe, sannan kuma jam'iyyar nan mun yi tafiya da ita kuma ta mana abubuwa da dama. A matsayina na matashi zan iya bayyana irin abubuwan da ta mana asibiti, ga kuma wutar lantarki, ga kuma rijiyoyi, sannan kuma ta yi tafiya da matasa gwargwadon hali yadda ya kamata tana taimaka.
Amma ba za a ce kamar ka saki shi ka kama ganye ba, ka bar jam'iyya wadda take da gwamnati a hannu ka bar mai nema?
Ai shi dan siyasa a kullum mai nema ne, kuma mai nema duka yana tare da samu insha Allah. Ka fahimta? Sannan kuma ni ina goyon bayan dukkan matasa wadda idan su ya rufe, kunna idan su ya rufe, ya kamata su fahimci meye siyasa, su tsaya su nutsamu, su yi tunani, su tsaya su hankalta meye siyasa.
To wannan kenan.
Yanzu kuwa sai mazaɓar Jigawa ta Tsakiya da mabiya ƙungiyar nan ta Na Kudu Network ke sake ɗaga murya don a sake zaɓar Sanata Sabo Muhammad Na Kudu. Kamar yadda ɗaya daga cikin mabiya ko jagorori a wannan tafiya, Suleiman Tafidan Harbo, ke bayyana nagarta da sanatan yake da ita.
Mutane ya kamata su sani cewar waɗannan mutane a baya sun yi, an ga me suka yi, ba abun da suka yi. Yanzu kuma Allah ya kawo mana wannan ɗan ta haliki, babu wadda bai amfana ga tsarin mulki na distinguish Sanata Sabo Muhammad na Kudu ba. So shine wannan abun da muka zo mu ƙara kira ga jama'a.
Wasu za su kalli cewar yanayin da ake ciki na da alaƙa da jam'iyyar taku. Kusan lokacin da kuka karɓi mulki kun buga a misali da irin halin da ake ciki.
Magana ake ta Sanata Sabo Muhammad na Kudu da ɗan takarar PDP. Wannan mutum ɗan takarar PDP ne, ɗan ƙaramar hukuma ta ne. A baya ya yi reps shekara 8, mun ga bai mana komai ba. Mutane ne yan jari hujja daga kura, abinda Bahaushe yake cewa daga kura sai Kwanan nan Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya gina katafaren asibiti a wani gari a Jahun Logan, ana ce masa a Cau.
Sai ba jam'iyyar ku yake ba.
Ka zo cikin garin ɗan takarar nasu na PDP a Jahun ɗin, kana shiga a tsohuwar sakatariya akwai makaranta tana nan, akwai block sabo katafare. Kwana-kwanan nan aikin da aka ɗiba na 'yan sanda 'yan cikin garin Jahun mutum 5 Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya ɗiba. Sannan ka ɗauko aikin ruwa, babu wata mazaɓa da ta kwana ta tashi garin kansila da ward da Sanata Sabo Muhammad na Kudu bai je aikin ruwa da aikin sola ba. Ka je aikin harkar aikin lafiya, harkar aikin tiyata ta ƙaba, tiyata ta ido, dukkan wannan mutane sakulo su ana sako da lungu da sako ana ɗebo su ane musu. Kuma babu wani magana mutum kai ɗan APC ne ko ɗan maganan PDP, magana ake ta al'umma. Su ko waɗannan mutanen da suka shekara 8, ka je ka diba ayyukan ma ba wanda suka ɗauka aiki daga su sai 'ya'yansu.
Suleiman Tafidan Harbo kenan daga ƙungiyar Na Kudu Network. To sai inda magoya bayan sanatan ke wannan magana, daga masu hamayya kuwa a fari Bafarawaru da ne ke cewa nan da 'yan kwanaki ba su da wani zaɓi face Zanna.
Akan wannan sanatan namu da ya samu a kuncin rayuwa, duk in ka kula duk wani daji a wannan sanatoriya ɗan namu, wannan ƙananan hukumomi guda 7 duk an bi an sare su, hatta burtalolinmu da ƙeƙoyinmu duk gaba ɗaya an bi an sare su, kuma da sa hannun wannan sanatan namu. Kuma sai naji an ce wani wai ya ɗauko tallensa. To mu muna gaya maka wannan yayan namu, ko kuma za mu ce babanmu da wurma, wannan tallen da ka ɗauko ba za ka sayar ba.
Amma ba ka gani kamar watakila ra'ayi riga ne kai wadda ka sa ta sha bamban da tashi, kai da kake da ɗan jam'iyyar hamayya?
Mu inda kake ganin mu nan, mu Fulani ne na asali, kuma duk wanda aka ce wannan ba Fulatani ne na asali wanda aka yi masa aski da madara. Sakamako mu duk wanda muka fito a karamar kuma Birnin Kudu, mu mun yanke shawara ba za mu zaɓe ba, mu Zanna za mu yi shi. Kuma zannan Allah ya da izinin Allah in dai muna raye wannan sanatoriyar in Allah da zai ƙato.
Amma wani zai ce ai ra'ayin a fari kenan saboda yana jam'iyyar hamayya ta PDP.
A to ai ita wannan siyasa yanzu da kake gani kawai cancanta ake yi. Sakamako mu mun ga wannan din ya fi cancanta. Sakamako ina kiran ku yan uwa na Fulani na karamar hukumar Miga da Jahu, musamman ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa, musamman Birnin Kudu da Boji, yan uwanmu na karamar hukumar Gwaram, na sun ku da Kara, kada ku zaɓi wannan.
Ya kamata a zaɓa ba za a zaɓe shi ba.
Ku zaɓi Zanna shine mafita. Wannan sanatan namu ku yi wajarar da shi.
A fara Bafarawa Ruda na jam'iyyar PDP kenan. Idan muka koma layin yabo kuwa a jam'iyyar APC, Alias Dambazau daga karamar hukumar Buji ne ke yabawa wakilinsu na Birnin Kudu da Buji, Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu.
Wannan rubin injiniya Magaji Aliyu dole mu ba masa, kuma dole mu kasance duk abin da ya kasance a kan dan siyasa ake yi daga matakin Buhari zuwa ƙasa, mu ya kasance a ce mun ɗauki injiniya shine komai namu, domin mai injiniya shine ya kasance yake mana aikin gwamna da sanata, shine kuma tarayya wanda ya kasance kuma aikin mutum biyar bayan nasa. Domin wannan injiniya Magaji Aliyu duba da abubuwan da yake mana. Na farko, wannan injiniya Magaji Aliyu in ɓangaren lafiya ka taimake ce mutum aka taimake shi, kan da ka taimake mutum. Na biyu, ɓangaren duk abin da hawan da ake barawa a Najeriya ko ake sai da shi, injiniya kama da shi Boji. Injiniya ba mota sun kai guda 40 a Boji, injiniya ba mashin sun kai 100 a Boji, injiniya ba mu kekunan hawa sun kai 150 a Boji, injiniya ba sola sun fi 800 a Boji.
Da kake zayyano ba nauye-nauye ne da aka ɗauki alkawarin cewa za a sauke su bayan an yi zaɓe.
Shi kadai ya alkawarin, sauran sun cika, su ba sa haƙi a kansu ne. Wanda ya san mutuncin haƙi yake sauke shi, injiniya san mutuncin haƙi. Saboda haka muke yan uwan mu mutanen Boji Local Government, yau ne Monday ne, muna gobe Talata muna gayyatar duk mutumin da yake Boji Local Government gagarumin fita ga yan honorable injiniya Magaji Aliyu, domin injiniya ba kamfani zai ba. Idan kamfani ne injiniya ba lokacin zaɓe ne yake rabo ba, daga an yi zaɓe an bar wata 3 yake fara rabo har zaɓe zagayo. Ya yi mana 2015, ya mana 2009, yanzu 2023 muke. Muna nan kwai da kwarkwata, babu gudu babu ja da ba kan honorable injiniya Magaji Aliyu.
Alias Dambazau daga jam'iyyar APC kenan. A madadin Dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Zane da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.